Wajibi ne. To imani ma ka yi imani da abu, ka yadda da shi, to ai shi ke gwada ma kana son abun ne dai sa ka yi imani da shi. Abun da baka son ci, baka kaunan ci, ba za ka taɓa imani da shi. Kowannan wa imani bir rasulin nan shi kaɗai ya wadaci al'umma ta da cewa ba sai an faɗi wani kalma ko wani lafazi cewa ba su gani inda aka ce hubbu nabiyina ba, a so annabi ba. To wannan wa imani bir rasuli, kai imani da manzon Allah, wa imani bil yawmil akhir, kai imani da ranar tashin alkiyama, wa imani bil yawmil akhir, wa imani bil malaikati wa kutubi samawiyati 114 kitaban, da kuma mala'iku da takaddu da Allah ya saukar baki ɗayan su, ka yi imani da su, ka yadda da su, shine ka fara samun cikakken imani, ka fara samun aiki da imani, imaninka ya zauna sabo fil kankarankat. Amma duk lokacin da zuciyanka yake menene, yake ainihin ɗarɗar ko shakkan wani abu, to imaninka tabbas ya samu damuwa. Allah subhanahu wa ta'ala shine mai bayarwa, shine mai hanawa, shine mai komai da komai. Arraziku, Allah subhanahu wa ta'ala shi yake azurtawa, kuma Allah shi yake da iko akan komai bil haqqi, da gaskiya. Wa huwa rabbul ibad, kuma Allah nan shine ubangijin talikai baki ɗayan su. La ya mutu wa la yuhyi, kuma Allah nan rayayye ne baya mutuwa. Illa huwa rabbul ibad, kuma wannan ubangijin mu wanda baya mutuwa ɗin nan rayayye ne, shine Allah mu rabbul ibad, ubangijin talikai baki ɗayan su. Allah shi ya ce alƙaliku kulla shay'in, shi ya halicci dukkan wani abu fil ardi da ke cikin kasa, wala fis sama'i da wanda ke cikin sammai, illa huwa rabbul ibad, illa huwa rabbul ibad, illa huwa rabbul ibad. Allah shi ya halicci sammai guda bakwai, ya halicci kasai guda bakwai, ya halicci tsakaninsu, ya sa ya yi ruwa, ya yi koramai, ya yi dusuna, ya halicci komai da komai daga cikin wannan abubuwan, kuma da shi ke kulawa da bayinsa. Ba mai taya Allah kulawa da mai da bayinsa. Shi ya san ciwonka, shi ya san magani, shi ya san maganinka, shi ya san damuwanka, shi dai yaye ma, shi dai turo ma, shi dai hana ma, shi dai komai ɗinka. Kuma mu kuma dai ka san ɗan ɗariƙar Tijjaniya, wannan ita ce aƙidar mu, kuma ita ce akai aka ɗaura mu. Babu wadda ke mana wani abu banda Allah, ba wadda ke hana mana wani abu banda Allah. Amma menene mu Allah ya azurta mu da son annabi, Allah ya haɗa mu da ƙaunar annabi, kuma Allah yana mana wasu abubuwa saboda soyayya da ƙauna da muke wa manzon Allah, sira da amincin Allah. Allah ya kara tabbatar da mu akan soyayya ta haƙiƙa ta manzon Allah, sira da amincin Allah ya tabbata a gare shi. Allahu wahidun, Allah shi kaɗai ne, la sharika lahu, kuma ba a haɗa shi da wani, ba a siffanta shi. Allahu ka mislin, Allah baya kama da wani abu, ba a siffanta Allah da wani abu, ba a misalta shi da wani abu. Allah shi kaɗai ne, shi kaɗai ɗin nan shi kaɗai ne, ba a siffanta shi da wani abu, ba a haɗa shi da wani abu. Shi ɗin nan rabbu ne, Allah ne kawai. Ka tuna ma ya yake, shi ma wani laifi ne, shi ma mai zaman kansa. Allah nan shi kaɗai ne, shi ya san, shi ya keɓance ma kansa ilimin ya yake. Allahu ka misluhu shay'un, ba a haɗa Allah, ba a siffanta Allah kamar yadda Mu'tazilawa ko Wahabiyawa, yadda Ibnu Taymiyyah ke siffanta Allah a cikin takardunsa, wadda mu a fahimtar mu ko a ganin mu wannan ya saba shari'ar musulunci. Allah bai ce a misha, kuma annabi bai faɗi haka ba. Allah ya sare mu, ya kare bakunan mu da irin wasu abubuwa. Na'am, sai mulki, Allah shine mai mulki. Duk wani mai mulki fa bai da mulki, Allah shi kadai ne mai mulki. Liman al-mulku al-yawm lillahi al-wahid al-qahhar, ko yake.
Shi ma annabi fa anzirhum yawmal ajilati inil hududi ladal hanajiri kadimin malil zalimin min hamimin.